Amma da idan aka zo, ni wallahi abin yana bani haushi, musamman ya kan Baba Buhari, za kan wannan abu. Za kan Baba Buhari ko dan ya zo wani munafiki daga arewa za su ga wannan mulakanci. Ni daga nan Gwandaura nake a jihar Katsina, kuma ni da su duk abin da ke faruwa a ƙasar nan tun daga Sir Ahmadu Bello mun yi karatu, mu ba jahilai ba ne ba, a gaban mu ake komai, ko ba haka ba ne? Yau a zo a ce wannan ya fito daga Adamawa, wannan ya fito daga Jos, wai wanda ya fito daga Katsina wai a ce ba yan uwa ɗaya ba ne ba. Allah ne ce kowa ya addinin sa. In ka ga dama ka zauna pagan ba addini, Allah ba ruwan, zaka je ka same shi. Shi zai hukunci, ba wani mutum ba ne zai ma hukunci. In ka ga dama ka zauna kar kai addini, in ka ga dama kai addini, ka ga dama ka zauna kai pagan ne ma, ba wani ruwan wani da kai. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, Najeriya mu haka muke so. Ba wai jami'in tsaro a zo kai ka shiga aikin soja don ta manufa waccan kabilar ta ma wani abu, dan saboda ka musguna mata ka je kai ga aikin soja, ka je kai ka kashe su, ko ba haka ba ne ba? Wallahi duk aikin jami'an tsaron na haka suke a ƙasar nan.
I no go give another.
Would you call the cops or would you
Yes.
To, kwanakin baya mun samu labari zancen mummunan rikici da ke faruwa a jihar Plateau, kashe-kashen da ya faru. Tambayoyi sun taso, mutane suna so su san me ke kawo irin wannan kashe-kashe, irin wannan rikici da rashin zaman lafiya. Yau za mu shiga cikin gari mu tambayi jama'a mu ji ra'ayinsu game da irin wannan kashe-kashe. Zo mu je.
Assalamu alaikum, wallahi this is my Ramadan. Wallahi my haters go dry like it's just Harmattan. Mad at this nigga, wallahi jumping gurara down. Now you want to spoil my own blues with your ragga jam? Me, I put a bar 'cause I'm here to win.
Labarin da zan ba ku shine abin da yake kawo kashe-kashe a Najeriya siyasa ne yake kawowa, kuma mutane ba su da haƙuri. Kuma a nan Najeriya yanzu mutane talauci ya yawa, ba su da aikin yi, dole ne a same su da kashe-kashe. Ba aikin yi, mutane da yawa, ko ka yi karatu ba aiki, kana zaune ne ba aiki, tsoho bai da aikin yi, yaro bai da aikin yi, ya ba za a yi kashe-kashe ba? Saboda haka abin da ya kamata a yi, gwamnatin Najeriya ta yi shiri a kan siyasa, ta gyara 'yan siyasa su daina wa mutane alkawarin ƙarya, kuma ta nemo wa matasa aikin yi. Wannan shine good idea da zan bayar.
Garanti gaskiya, a bisa gaskiya, lalle kuwa ana yin wannan abun ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba. To abun dai har a yanzu an kasa fahimtan wane ɓangare ne guda ɗaya wanda suke gudanar da wannan abu. To amma dai a bisa ga alami, muddin gwamnati ta fi ƙarfin komai, in ka ga ta bar abu to ta ƙyale ka ne, ko ba haka ba ne? To muddin in Fulani ne akwai hanyar da za a ɗau mataki, sai dai ba a ɗau ba. In kuma ma wasu ne ɓata gari suke zuwa daban suke yi, akwai hanyar ɗaukan mataki. To mu dai shawari guda ɗaya, gaskiya ana zubar da jinin al'umma sosai ba kaɗan ba. Yauwa, to shawari guda ɗaya a miƙa wa gwamnati gaskiya a samu dai sauƙi akan wannan al'amura.
To ni a kan ganina, a dai a ra'ayina, abin da ke faruwa a Najeriya, alkalai ne ba su yin shari'a. In dai sun ina shari'a gaskiya, to wannan duk abu ba zai faru ba. Duk wanda ya yi laifi yau ba ya mai ba, wallahi gobe an ji abin da an kai ma wancan, wallahi wani ba zai fara ba. Ni dai iyakar ra'ayina kenan.
Talaka ba za su iya yin komai akan wannan al'amura ba. Mun hand over abin nan zuwa government. Government take care for all this. But poor people cannot do anything about this thing. Mutanen talaka ba za su iya yin wani abu ba. Gwamnati ita ce ya kamata ta san tsarin da za ta yi ta daidaita al'amuran nan. Saboda abubuwan ya takura wa mutane. Daga nan za ka ta shiga mota ka je Plateau, ba za ka tafi a hankali kwance. Dole kana tsoron ko me zai faru da kai a hanya. To amma idan Allah ya yarda gwamnati ta sa hannu a kai, to everything zai daidai insha Allah. Ai security ne shine government. Security. Ko ba gaskiya ba? Enough security shine government. To soja ai ba zai je wuri ba in ba gwamnati ta aike shi ba. Ka gane ko? In ba gwamnati ta ce ba je nan ka tsare nan, ba zai je ba. Ka gane ko? Dole sai gwamnati ta sa ido. Ga inda za ku je ku kare talakawa. Dama ita gwamnati an yi, sojoji an yi su dama dan su kare haƙƙin ɗan adam. Kuma suna yin bakin ƙoƙarinsu. Ko ba gaskiya ba? Sai dai abin da Hausa ke cewa, dambu in ya yawa baya jin mai.
Wannan mataki
Da gwamnati mu talakawa da muke so ta ɗauka, ta ɗauki matsanancin mataki a kan talakawa, kamar irin aikin nan da 'ya'yan banza suke yi a kan hanya. Yana da kyau a ɗauki matakan tsaro tsaurara, wanda yake ko'ina za ka tafi, za ka tafi cikin hankalinka kwance, ba tare da kana gudun cewar a tare ku a hanya a kashe ba. Ba ma ta kuɗin naku ake so ba, rayuwar kuma ake so, ba kuɗin ake so ba. Kuma a halin a ce kamar Baba Buhari yadda yake ƙoƙari a ƙasar nan, a ce bai samu goyon baya 100% ba gurin mutanen Najeriya, alabashi ma tsinannun manya-manyan da suke tare da su. Don kai talaka, ya za ka yi ka ga Baba Buhari kai masa wannan magana? Eh? Amma waɗanda suke tare da su, ana so kowa ya ji dama-dama, ko ba dole ne sai ka ji kowa sai ya ji daɗi ba. Amma ana son a ɗan ji dama-dama, ko ba haka ba? Amma 'ya'yan banza sun hana. Eh? Kowa ya sani a wannan ƙasa ba laifinsa ba ne. Duk mai hankali, kowanne irin yare ne da kai a duniyan nan, in dai a Najeriya kake, ka san ba Baba Buhari ne ya hana ƙasar nan sakewa ba. Waɗanda suke tare da shi na ƙasansa, mutsiyatan, su ne suka hana shi kowa ya ɗan ji dama-dama.
Abin da zan faɗa ni akan rikicin da yake faruwa Taraba, Jos da kuma sauran yankunanmu na arewacin Najeriya, musamman ma arewacin mu 'yan Najeriya gaba ɗayan mu, sai mun yarda cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kamar yadda muke baya. Da idan ni kamar ni na gan kai kana Joshua, kana daga Kaduna, ni ina daga Katsina, zaka ce ni dan uwanka ne. To amma yanzu an cusa mana kabilanci, manyan mu sun cusa mana kabilanci. Kai in ka gani ka tsane ni, ni ma na ganka na tsane ka. To wannan abin shi ne zai tabbata a ƙasar nan, wallahi ba za mu samu zaman lafiya ba. Ko ba haka ba ne? Kuma harkar jami'an tsaro, harka ta wajen jami'an tsaro da ake magana kansu, akwai munafici a cikin su. Abin da aka tura su ma ba shi suke yi ba. Yau aka ce jami'in tsaro je yi wannan abin, gashi abin suna kallo, ba za su je wurin ba, sai abin ya faru tukun za a je a kama wanda ba a kama wanda ya ga dama. Ko ba haka ba ne? To in ba mu imani da cewa wannan ƙasar tamu ce, za mu shirya mu zauna ƙasar mu ƙwaya ɗaya. Duk duniya ga ta nan tana zaman lafiya, me yasa sai Najeriya? Allah sai mu za mu zauna ƙabilun nan da kaga Allah ya saukar da mu, mu sama da yare sama da 300 a ƙasar nan. Shi ya ga dama ya ajiye mu, kuma ya san me ya ajiye mu a cikin mu. To in ba mu imani da cewa za mu zauna ɗaya ba, to wallahi ba za mu samu zaman lafiya ba. Wannan siyasar da kuke gana cucusa mana, wannan ya ce wannan, wannan ya fito ya ce wannan, to ba za mu samu zaman lafiya a ƙasar nan ba. Ko ba haka ba ne ba? Amma da idan aka zo, ni wallahi abin yana bana haushi, musamman ya kan Baba Buhari, za kan wannan abu. Za kan Baba Buhari, ko dan ya zo wani munafiki daga arewa za su ga wannan mulakanci. Ni daga nan Gwandaura nake a jihar Katsina, kuma ni na san duk abin da ke faruwa a ƙasar nan tun daga Sir Ahmadu Bello. Mun yi karatu, mu ba jahilai ba ne ba, a gaban mu ake komai, ko ba haka ba ne? Yau a zo a ce wannan ya fito daga Adamawa, wannan ya fito daga Jos, wai wanda ya fito daga Katsina wai a ce ba yan uwa ɗaya ba ne ba. Allah ne ce kowa ya addinin sa. In ka ga dama ka zauna pagan ba addini, Allah ba ruwan, za ka je ka same shi. Shi zai hukunci, ba wani mutum ba ne zai ma hukunci. In ya ga dama ka zauna kar ka yi addini, in ka ga dama ka yi addini, ka ga dama ka zauna ka pagan ne ma, ba wani ruwan wani da kai. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, Najeriya mu haka muke so. Ba wai jami'in tsaro a zo kai ka shiga aikin soja don ta manufa waccan kabilar ta ma wani abu, dan saboda ka musguna mata ka je kai ga aikin soja, ka je kai ka kashe su, ko ba haka ba ne ba? Wallahi duk aikin jami'an tsaron na haka suke a ƙasar nan, ko ba haka ba ne ba?
To mutane na, kun ji ra'ayin jama'a. Ina fata kwanan nan za mu iya mu samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Daga wurina, sunana Joshua Gigin, ci gaba da kallon Pulse Hausa TV.
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.
I no go give am
Would you call the cops?
Yes.